Masu kallonmu, ga labaran duniyar, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta ɗage tarin takunkuman da ta ƙaƙabawa ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma Gini. Ƙungiyar ta ɗauki matakin ne a wani taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar da aka gudanar a Abuja, babban birnin Najeriya, inda ta ce yanzu za ta iya gayyatar ƙasashen huɗu zuwa tarukanta da suka shafi tsaro da zaman lafiya. ECOWAS ta ce ɗage takunkumin zai fara aiki ne nan take, tare da jaddada kiranta ga sakin hamɓararren shugaban Nijar Mohamed Bazoum da sojojin ƙasar ke ci gaba da yi wa ɗaurin talala. ECOWAS ta ƙaƙaba wa ƙasashen takunkuman ne bayan da sojoji suka kifar da gwamnatocin fararen hula a ƙasashen huɗu. Gwamnatin jihar Kano ta ce nan gaba kaɗan makarantar koyon aikin jarida ta Goron Dutse da ke jihar Kano za ta fara ba da shaidar karatun difloma. Maƙaddashin gwamnan Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ne ya bayyana hakan a yayin taron cikin makarantar shekaru 38 da kafuwa, inda ya ce sun ɗauki matakin ne a sakamakon irin gudunmawar da makarantar ta bayar a fagen aikin jarida a Kano da ma duniya baki ɗaya. Comrade Gwarzo ya ƙara da cewa tarihin aikin jarida a Najeriya ba zai rubutu ba har sai an rubuta waccan makaranta, duba da yadda ta samar da gogaggun 'yan jarida da suka taka matakai daban-daban a faɗin duniya. A nasa ɓangaren, mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya buƙaci gwamnatin Kano ta dinga bawa fannin ilimi kashi 40 na kasafin kuɗi da take yi a kowace shekara. Haka kuma sarkin, wanda ya sami wakilcin katikan Kano Alhaji Ali Sadauki, ya hori 'yan jarida su dinga bin dukkan hanyoyin da suka dace domin tantance labarin da za su yada. A jawabinsa da ya gabatar, Farfesa Ahmad Salim ya shawarci 'yan jarida musamman na jihar Kano da su mai da hankali wajen bunƙasa ilimin sanin harshen Hausa, duba da yadda ake yawan samun kurakurai a yayin gudanar da aikin nasu. A hannu guda, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Baba Halilu Ɗantiye ya yaba wa 'yan jarida a bisa irin gudunmawar da suka ba wa gwamnatinsu har ta kawo ga wannan mataki. Shi ma kwamishinan ilimi na jihar Kano Honorable Umar Haruna Doguwa ya bayyana jihar Kano a matsayin alƙiblar fannin ilimi a faɗin Najeriya, duba da hukumomin da ke kula da fannin ilimi da dama suka samu asali daga jihar Kano. Haka kuma Doguwa ya ce za su yi dukkan mai yiwuwa wajen dawo da martabar ilimi a matakai daban-daban, duba da yadda tsohuwar gwamnatin da ta wuce ta yi masa ƙanshin mutuwa. Comrade Abbas Ibrahim shine shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta jihar Kano, ya bayyana jihar a matsayin wadda ta sami ci gaba mai tarin yawa a fannin yaɗa labarai. Tun da farko a nasa jawabin, shugaban ƙungiyar tsaffin ɗaliban makarantar Comrade Khalifa Shehu Dokaji ya ce sun shirya taron ne domin sada zumunci da kuma samarwa da makarantar ci gaba ta fannoni da dama. Dokaji ya kuma hori tsaffin ɗaliban da su tallafawa makarantar, domin ta hakan ne za ta daɗa samun ingantaccen yanayin koyo da koyarwa, da yadda za ta ci gaba da riƙe kambunta na ƙyanƙyashe ɗalibai masu nagarta a fannin aikin jarida. A yayin taron an karrama mutane da dama waɗanda suka ba da gudunmawarsu a fannin aikin jarida, ciki har da marigayi Malam Umar Sa'idu Tudun Wada. Taron dai ya gudana ne a harabar makarantar koyon aikin jaridar da ke Goron Dutse, inda ya sami halartar kwamishiniyar mata ta jihar Kano, Hajiya Aisha Sajarano, makaddashin shugaban gidan rediyon Kano, Abubakar Adamu Rano, shugaban gidan rediyon Freedom Ado Sa'idu Warawa, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na jihar Kano Alhaji Ismaila Ammani Mai Zare, sarkin Hausawan Afirka Dr. Abdulkadir Labaran Koguna, Dr. Abubakar Nuhu Ɗanburan da dai sauransu. Ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC a Najeriya, Dr. Garus Gololo, ya ce rashin basira ne sai ake yunkurin kafa 'yan sandan jihohi a Najeriya. Gololo ya bayyana hakan ne a yayin zantawarsa da jaridar GTR Hausa a babban birnin tarayya Abuja, inda ya bayyana hakan a matsayin abin da ba wanda ƙasar take buƙata ba a halin yanzu. Garis, wanda har ila yau masanin harkokin tsaro ne kuma mai fashin baki kan lamarin yau da kullum, ya ƙara da cewa ta ya za a bawa gwamnonin ƙasar nan damar kafa 'yan sandan jihohi bayan ko malaman firamare ba sa iya biya, balle kuma a ce 'yan sanda waɗanda za a ɗauki makami a ba su.
To kuwa hakan zai haifar da ƙarin matsalar tsaro maimakon ya magance ta, tunda akwai jihohin wasu yankunan da ke da wata muguwar manufa akan wasu jinsin mutane ko wata ƙabila, kuma suna samun wannan damar, shi kenan matsalolin za su daɗa ƙaruwa. Bugu da ƙari, Dr. Gwalolo ya kuma ce al'ummar Najeriya abinci suka fi buƙata yanzu, ba wai 'yan sandan jihohi ba, tunda yunwa kaɗai ba ƙaramar matsala ba ce. A don haka ya buƙaci gwamnatin ƙasar, musamman gwamnonin jihohi, su fuskanci matsalar talakawansu, ba wai su bar jaki suna dukan taiki ba. A ƙarshe Dr. Garus Gololo ya yi fatan Allah ya kawo wa talakawan Najeriya ɗauki daga wannan hali da suke ciki na kunci, kamar yadda suke ta kokawa da abin da za su saka a cikinsu. Mai girma Boran Gaya Alhaji Bashir Dadu Gaya ya amince da naɗa hakimansa guda bakwai domin taimaka masa wajen gudanar da ayyukansa na yau da kullum. Da yake jawabi jim kaɗan bayan kammala naɗin hakiman nasa, ya ce ya yi wannan naɗin ne duba da cancantar su tare da gudunmawar da suke bawa masarautar baki ɗaya. Sanarwar da jami'in yaɗa labaran masarautar Gaya Awal Musa Yola ya aiko wa jaridar GTR Hausa ta ƙara da cewa Bauran na Gaya ya kuma gargaɗi sabbin hakiman da su ci gaba da zama da al'ummar su lafiya, kasancewar zaman lafiya shine ginshiƙin ci gaban kowace al'umma. Sabbin hakiman da aka naɗa sun haɗar da Nasir Ɗahiru a matsayin maji daɗin Bauran Gaya, Usaini Sani sarkin fadar Bauran Gaya, Yunusa Muhammad a matsayin makaman Bauran Gaya, da kuma Muhammad Mansur shi kuma Jarman Baura. Sauran su ne Ismail Mansur a matsayin falakin Baura, sai Alhaji Mustapha a matsayin ajiyan Baura, da kuma Nuhu Isa a matsayin sa'in Gaya. Da yake jawabi a madadin waɗanda aka naɗa, Malam Inusa Muhammad makaman Bauran Gaya ya gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala haɗi da masarautar Gaya bisa wannan naɗi da aka yi musu, tare da ba da tabbacin kare ƙa'idojin masarautar a duk inda suka sami kansu. Taron naɗin ya sami halartar wasu daga cikin hakiman masarautar Gaya, waɗanda suka haɗar da Shettiman Gaya, sarkin tsaftar Gaya, Dallatin Gaya, 'yan ɗakan Gaya da sauran 'yan uwa da ma abokan arziki da suka taya sabbin hakiman murna. 'Yan kasuwar magani a jihar Kano da ke arewacin Najeriya sun janye yajin aiki bayan shafa kwanaki 7 suna gudanarwa. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar da ke siyar da maganin, Muhammad Musbahu Yahaya, ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala jagorantar sallolin neman ɗaukin Ubangiji da samun zaman lafiya a jihar Kano. Musbahu ya ce yajin aikin ya jefa marasa lafiya cikin damuwa da kuma tsadar magani, a don haka suka janye yajin aikin domin talaka ya samu sauƙi. 'Yan maganin dai sun tsinduma yajin aikin ne a sakamakon hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wadda ta jaddada hukuncin kotun ƙasa na cewa lallai su koma sabuwar kasuwar Ɗangoro da gwamnatin Kano ta sauya musu. Daga ƙetare kuwa, an gano bama-bamai da sauran muggan makamai da sojojin Faransa suka ɓoye a jamhuriyar Nijar. Gwamnatin sojin Nijar ɗin ce ta nuna makaman da ma bama-baman ta gidan talabijin ɗin ƙasar wato RTN, wadda take kyautata zaton sojojin ƙasar Faransa ne suka yi tanadin su domin ƙaddamar da har-hare akan sojin da ke mulkin ƙasar. Bana Ibrahim shine shugaban ƙungiyar farar hula wadda ta jagoranci zaman dirshan ɗin da ya tilastawa sojojin Faransa ficewa daga ƙasar. Ya yi wa wakilin Sawaba Rediyo Jigawa a Najeriya ƙarin haske ta wayar salula, inda ya ce ba su yi mamaki ba, domin kuwa ministan harkokin wajen Faransa da ma korarren jakadan Faransan a Nijar sun tabbatarwa da duniya cewa za su hana ruwa gudu ga hukumomin mulkin CNSP da ke jamhuriyar Nijar, wanda kuma gano waɗannan muggan makamai da mabama-baman ya fara tabbatar da irin ƙullalliyar da suka shirya wa ƙasar. A don haka ne Bana Ibrahim ya roƙi dukkan 'yan ƙasar da ma masoyansu na sassan duniya su taya su addu'a domin kare su daga dukkan wani sharrin da ake ƙullawa ƙasar tasu, wadda ta ɗauki hanyar zama da ƙafafunta, lamarin da yake zama barazana ga ƙasashe irin su Faranshi. Kotu a ƙasar Tunusiya ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Moncef Marzouki da ke gudun hijira hukuncin ɗaurin shekara 8 a gidan yari bayan an same shi da laifin sukar tsaron ƙasar da kalaman tunzura mutane. Moncef Marzouki shine zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na farko a ƙasar, yana kuma gudun hijira ne a Faransa yayin da yake sukar shugaban ƙasar mai ci Kais Saied, wanda ya ce yana mulkin kama karya. Labaran kenan, Bashir Ahmad Gasau ke cewa Sai an ku.